Ba lokacin wani dogon bayani fa, yau zan baku labarin wannan yaro mai suna Govinda Kumar, ɗan shekara 2. Mamakin Tarihi Season 8 Episode 2. Yawa kuna ji? To, wannan labarin da a India ya faru. To, shi Govinda dai yana can, as 2-year olds do, yana wasa a tsakar gida, yana tare da kakar shi ne. Kakar shi ita kuma tana da ayyukan tsakar gidanta, irin tana ta matsar da itace haka nan, ta ɗauka ta mai da sunan, ta ɗauka ta mai da sunan. To, ashe akwai maciji a ƙarƙashin wannan pile of itace ɗin. Cobra. Kun dai san how deadly cobras are, ko? Kuma kun san suna fama da annoban cobra ɗin nan sosai a India. Anyways, kawai cobra ya fito, sai ya fara kama hanyar ta inda Govinda yake tsaye yake wasan shi. Maciji ya zo wucewa, kawai sai Govinda ya sa hannu ya ɗauki maciji. Maciji does as maciji is, ko ba haka ba? Sai kawai macijin ya fara bin hannun Govinda yana ɗaurewa, yayi haka da kanshi yana shirin zai sari Govinda. Sai kun san me Govinda yayi? Kun san yadda 2 year olds, they are so fast, the reflexes ɗinsu. Wallahi wani lokacin kafin ka janye yaro haka har ya sa hannun shi. Sai sa za ku ga ina ga ba wanda ya kai yaran nan jin ciwo, konewa, yankewa, because wallahi kana tsaye a wurin, kafin ka hana yaro, kafin ka jawo shi, har ya sa hannu ya taba ko ya ɗauka ko ya whatever. To, same thing da Govinda. Kafin macijin nan ya sari Govinda, kawai ya tura macijin nan cikin bakin shi, ya tura kan macijin cikin bakin shi, sai ya yi mai, sai ya gutsura kan macijin. Yes, ya gutsura kan macijin. Kafin kaka ta jefar da abun da take yi ta zo da gudu ta ɗauki Govinda, ya faɗi ya suma, because once again cobra muke magana, one of the deadliest snakes a duniya. Amma saboda Govinda Govinda ne, kafin a isa asibiti har ya farfado, amma irin ya kumbura fuskan shi da bakin shi ya kumbura sintim. Once again, why? Because the cobra ake dealing. Likitoci suka gani suka ce, "Me ya faru?" Sauri sauri aka karbi yaro, aka rushing din shi ta emergency, aka yi ta dudduba jikin shi. Macijin nan ya sare shi? Aka tambaye su maman shi da su kakan, especially ma kakar tun da ita ce a wurin. Macijin ya sare shi? Suka ce su dai gaskiya ba su ga macijin ya sare shi ba, amma a dai duba, maybe ko ya sare shi a baki or something. Aka duba, aka yi ta bincike, aka kwana one whole day ana ta bincike bincike a jikin yaron nan. Wallahi lafiya yaro, lafiyan shi kalau, lafiya garau. The next day aka sallame shi. To, sun duba ba komai, kuma alhamdulillah, inda Allah ya taimaka, haɗiye wannan venom ɗin da ya yi ne ya sa ya suma, sannan kuma ya jawo wannan su kumburi da waye ɗin. So like digestive tract ɗin shi venom ɗin ya bi, ba jinin shi ba, saboda inda ya bi jinin shi ne, to kawai sorry, da sai dai maman shi ta haifi wani Govinda, Allah na tuba. Amma yaron nan literally survived. Likitoci suka ce tun da suke ba su taɓa jin irin wannan labarin ba, ba su taɓa ji ba, ba su taɓa gani ba. To, irin dai labarin ya bazu a Indiya har suka sa mishi suna, wai ko Krishna ne ko me. Na ce to, Allah sa kar gobe mu zo mu je an fara bauta yaron nan, saboda wai an ce ai ɗaya daga cikin gods ɗinsu ko goddesses ɗinsu ne, ai sun taɓa mai. Na ce kai, yadda na ce hopefully kada a zo a ji an fara bauta yaron nan, saboda ba ƙaramin aikin su bane. So yeah, ƙarshen labarin nan. Dama na ce insha Allah zan je nemo mana labari mai daɗi. Enough with the sad, with the devastating, with the heartbreaking stories. At least da yau mun samu labari that ended happily, that ended well. Alhamdulillah. So maybe zan dinga ɗan mix, amma the next story definitely is going to be longer and it's going to be much more. I won't say too much, amma da Allah kai mu kawai next Mamakin Tarihi labari. Idan kuma akwai wasu stories inda kuke so in yi faɗa ko kuma in yi magana akai ko kuma in je in binciko yanzu ba mu labari akai, ku faɗa mana a comments. So sai mu haɗu a next Mamakin Tarihi labari insha Allah. Bye.
Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you.